Na san mutumin da ya bar kuɗi sun fi biliyan 100. Biliyan 100. Wallahi biliyan 5 ne a hannun wani abokinsa da ya aminta da shi, ya bashi yake masa kasuwanci. Ya ce wannan, ya kira abokin, ya ce wannan biliyan 5 ɗin da take hannunka, ita ban yadda a sata a gado ba. In na mutu duk ai aikin alheri da ita. Wallahi da ya mutu, ‘ya'yansa suka tsaya suka ce sam, wallahi ba su yadda ba. Shi yake faɗa da kansa, abokin nasa. Ya ce na ga ƙarshe yaran nan dai ƙarshe sai dai mu je kotu da su mu yi ta rigima. Na ce ga kuɗin ku. Ya ce ni ba za a je mu ina ta kokuwa da yara, ina ta rigima da su, ina shari'a ba. Tunda ‘ya'yansa ne, kuma manyan ‘ya'yan ya kira, ya ce na ɗauka su masu hankali ne. Shi ma attajiri ne na gaske, yana faɗa ne, ya ce saboda ya ɗauki aya. Ya ce daga nan na ɗauki aya kaina, na kira ‘ya'yana na tara su. Kowa na bar masa kuɗin da in Allah ya yarda talauci dai ba zai yi ba. Amma sauran kuɗi na kafin na mutu duk sai na kasa shi a hanyar Allah. Haka yake ta yi, yana ta hidima. Sai ki ji yayi aikin yanzu yanzu nan zaki ji aikin miliyan 500, biliyan guda yana yi. Saboda so yake ce kuɗinsa sai ya kashe su. Da dai ‘ya'yansa duk ya ware masa, kowa ya ware masa billions ɗin da ba zai talauci ba kawai. Yace amma sauran kuɗinsa yana so ya kashe da kansa. Dan ya fahimci ya mutu ba yi za yi ba.